Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya kyau na istimna'i matsala ce take addaban al'umma maza da mata, suna maza saboda sun yawaita yawan abubuwan nan. To ga hanyoyi da yawa suka ake ta magana. Abu ne mai haɗari kuma wanda ke cutar da lafiyar jiki da kuma sauran wasu abubuwa da yawa. Saboda za mu ɗan taƙaita ba da gudunmawa kan wannan matsala ta istimna'i saboda ana tambayar mu kwanaki. To ya ce muka ɗan yi bincike aka ce ya kamata mu taimaki 'yan uwa da sauran abubuwan da su haɗa domin su magance matsalar istimna'i ɗin. Akwai wanda za ka nema kuma domin ka same su ka yi domin magance wannan matsala tamu take addabar mutane. Na farko shi istimna'i yana kawo ƙanƙantar da gaba, kuma ƙarshe ma yana kawo mutuwar gaba. Kai maƙura ma kuma yana kawo mutum ya mutu ba imani, sai babban laifi ne mutum ya ce ya ɗauki wannan istimna'i a matsayin sana'a ko kuma haka abin ya ɗauke shi da wani. Dan gwara ya haƙuri ta fama da wannan sai ta ɗorawa kan azumi domin ya gujewa faɗawa cikin masifu daban-daban akan matsalar istimna'i ɗin nan. Amma akwai magungunan da muke so wanda muke haɗawa daban-daban, sun kasu wajen kashi uku ko mu ce huɗu. Akwai wanda aka samu ka tafasa kana ɗaki, akwai kuma wanda aka yi kana shafawa, sannan kuma akwai wanda aka na sha. To yanzu muka samu hali za mu iya ba da ɗaya daga cikin kashi uku, ko kuma duk da yake buƙatar zai kira lambar wayar mu kai tsaye don mu ba shi abubuwan da ya amfani da su domin ya magance wannan matsala ta istimna'i ɗin nan. Saboda Allah gaskiya maza za su shiga wannan halin da mafi yawanci wasu suna aikatawa don ba suna gujewa don kar su yi zina. Gaskiya haka ne, amma kuma ciwo ne, abu ne da ba shi da alfanu, yake da mummunan illa ga wanda bai sani ba kuma ga wanda ya sani. To ga abubuwan za a bi domin a magance. Na farko za ka iya samun dai ƙirya, sassaƙen ƙirya. Na biyu kuma za ka iya samun sassaƙen ɓaure. Na uku ma akwai wasu ciyawa, za ka nemi sassaƙen saiwar zogala. Sannan akwai wani ciyawa da ake ce masa kifaɗi, shi ma za ka iya samun sa, shi ma sassaƙensa. Ai ciyawa ganye ce ta ganyen ciyawa sai ka ɗebe ta, sai ka daka shi ka niƙa shi, sai ka samu kana sha a ruwan ɗumi na tsawon wani lokaci. To amma sharaɗi na farko dai ba shan ba ne kana maganin ba. Akwai wanda aka ta amfani da shi in dai ba na yi ba ko maganin ya fara aiki a jikinka, za ka koma gidan jiya. Ba zai jima ba kuma zai san a jikinka ba. Shawara ta farko dai mutum ya yi ƙoƙari ya bari ya tuba kuma ya ci gaba da addu'a kuma akan haka kuma Allah ya tsare mu ya daina ƙoƙarin aikata wannan mummunan al'ada da yake ganin kamar alfanu ne ko a gare shi ko ci gaba ne. Da fatan dai mutane za su kiyaye da aikata wannan istimna'i ɗin, sai yana da illoli da yawa wani ma mun taƙaita faɗan illolinsu ne. Amma duk wanda yake da matsala ne ya kira mu kai tsaye don ba shi wanda muke so haɗaɗɗu. Sannan kuma ya ɗauki wannan abun da muka faɗa ɗin ya ƙoƙari ya haɗa, zai ga alfanunsa. Zai ga alfanunsa kuma zai ga amfaninsa. Muna ga nan za mu dakata. Ba kar mutum ya manta da yin subscribe danna ƙararrawa. Sai da yi share ga sauran al'ummar musulmi da yin yawa annabi rahama salati ga masu tambaya su yi mana ta kuma section. Sannan su share kar su yi wata al'ummar musulmi su masu share. Ina ga nan za mu dakata da muna gujewa kar bidiyon ya tsayi.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.